Hura wutar fitina. Yanzu ka gani har yanzu akwai mutanen da suna ta turo min sako. A malam, ai malamin nan na Bauchi ya maka martani, har yanzu ba mu ji ka ce komai ba. Wai jira suke ta magana ne ba. Shikenan, ni kuma zan zo in zauna kullum sai in jira an yi magana a kai da zo in ce kaza ne, kaza ne. Ni da ma already ko magana da na yi ba raddi ne ba. Ko wanda suka kira na waya suke cewa sun ga sako na malam Alkasim Hotoro ya kira ni. Kowa ya sani magana da na yi, shi da zai ce Malam Isa Ali Pantami kaza da kaza da kaza, ni kuma sai na zo na ce a'a, mu kuma ga alherin da ya mana. Raddi ne ba raddi ne ba. Inda raddi zan yi, ba wannan yaran zan amfani da shi ba. To sai da aka bari ya je ya hau bari ya yi magana wajen minti 2 a kaina, sai ake turowa ai ya ce kaza, ya ce kaza. Da zama wannan ga ya sa turo sako, malam har yanzu baka ce komai ba. To me zan ce? Ni abin da na ɗauka dukkan su malamai na ne, kuma dukkan su wani ya taɓa ya turo min sako kwanaki, sai ke cewa malam ana rikici tsakanin malam wane da malam wane, malam kuma dukkan ina son su, malam yanzu ya zan yi? Nace dukkan duk abin da suka kawo na amfani ka karɓa, rikicin su ka ƙyale shi tsakanin su da su. Duk wanda ya kawo gaskiya ya karanta ka karɓa. Ba haka ba ne? Mu akan ni akan haka nake. Dan ni yanzu haka dan wani malamin sunna ya zo ya min raddi, ni na ganin ba riba ba ne a wajena mushi raddi. Sai in abin da ya min raddi dama abu ne wanda ya khalafa ma gaskiya, shi kuma yake so ya tabbatar da ƙarya ne, amma kuma yake so ya tabbatar da ƙaryar tashi. To kaga nan ba sassauci, za a koyi raddi. Amma duk abin da ya samu personal issue ne ko kuma wata fahimta ce wanda shi yake da shi wanda ba mas'ala ba ce mai girma, riƙe naka, riƙe na shi kenan. In kuma raddi zaka je kai ta yi, ka je kai ta yi. Ni har gobe a cikin fahimta ta, yadda nake ɗaukar Malam Isa Ali Pantami a matsayin malami mai karantar da addini, kuma ina ƙaruwa da shi, ina amfana da shi, ma hakan ina ƙaruwa da shi, ina amfana da shi. Da haka ni yanzu ba zan fito in zo in ce dan ya min martani, ya ce cike ni, ya ce kaza, ya ce kaza a kaina, sannan ni kuma in fito. Saboda ni abin da nake ɗauka a matsayin uba nake ɗaukar sa. Saboda ko ba komai sun rigaye mu a harkar da'awa. Tasowa muka yi muka gansu, wahalar da suka sha da gwagwarmayar da suka yi ba za mu iya ba. Ni fahimta ta kenan. Da haka wayanda suke turo sako su ce malam an ce kaza a kanka, ba mu ji ka ce kaza ba, wannan matsalar ka ce. Ko da yawan nardan har gobe ina sauraron karatun sa, ina ji duk inda na ga yayi daidai zan ɗauka, duk inda kuma na ga kuskure ne ina na akan bakata kuma kuskure ne. Kuma ina na akan bakata cewa usulubi kaza da kaza da ake da shi a gyara, ba daidai ba ne. Ni na tare da shi a aqida, amma ba na tare da shi a usulubin da'awarsa. Kuma har gobe har jibi ina na akan bakata. Amma aqida mun yarda da juna, amma usulubi ta da'awa mu ba mu tare. Wannan ita ce fahimta ta. Ko da nan mai waya da Sheikh Adam Abdullah, insha Allah akwai abin da za mu tsara na yadda za a yi a fahimta tsakanin ɗaliban sunna, mu'amalarsu da manyan malamansu, da yadda in matsala ta taso ya za mu warware ta. Wallahi ba mu daɗe da wannan magana ba, satin da ya wuce sai ga wannan rikicin da ya sake bullowa tsakanin Malam Kabiru Gombe da wannan Malam Afakalla. Ka duba abubuwan da suke fita, duka ba daɗin ji, duka ba daɗin ji. Bai kuma kamata hakan suna faruwa ba. Ya kamata malamai su riƙa haƙuri da junansu. Na biyu kuma a riƙa kawaici. Na uku kuma duk wata mas'ala da ta taso irin wannan a riƙa duba maslahar sunna ba maslahar kai ba. Domin wani abin idan ka duba maslahar ka kai kaɗai za ka zo ka ta zo ta cuta kuma da tafiyar sunna. Yanzu ka duba abin da shi wancan malamin Afakallahu na Bauchi da ya faɗa. Ka kaf lakcan gaba ɗaya yan bid'a suka ɗauko suka sa a shafin su complete. Ka san dan bid'a baya ɗauko lakcan malami complete ya sa, sai ya rage ya yi kaza saboda, amma wannan tunda ya san cewa rikici ake so a kunna, sunna ta dare a ci gaba da su kuma su ci gaba da yaɗa su su gaba ɗaya complete suka yada a shafin cewa gashi dara ta ci gida. Mu kuma zan cewa a'a, wannan ai wata mas'ala da kake gani, wannan mas'alar in za ka tsaya kai mai tunanin ne kai karatu ka san me ya kamata, ba sabo mas'ala ba ce. Ni a wajena ba sabo ba ne, saboda wannan mas'alar ba ta kai mas'alar da ya faru tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali ba. Ko ta kai? Wala ba ta kai ba. Mutane nawa aka kashe matsalar tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali? Inda zan riƙa gaya maka cewa kaza ga abin da Muawiya ya ce ma Ali, ga abin da ya faru tsakaninsu da kaza da kaza, za ka yi mamaki wasu mas'alolin, kalmomin da ake musaya tsakaninsu. Ka duba fa, faɗa aka yi fa sai da aka zo aka kashe mutane a yaƙi da aka zo aka yi.
Bayan wannan yaƙin fa, a lokacin ba wasu daga cikin ɓangaren Sayyidina Ali sai suke cewa mun kashe kahirai ɓangaren Sayyidina Muawiya. Ka je karanta Fitnatu Bainas Sahaba. Sai Sayyidina Ali ya ce a kaka ƙara faɗin wannan kalmar, musulmai ne yan uwanmu. Ya dinga bin gawan su yana cewa Allah ya muku rahama, Allah ya muku rahama, Allah ya muku rahama, tare da cewa yaƙi suka yi kashe junansu, amma ya dinga bin gawan su yana cewa Allah ya muku rahama, ba haka muka so ba. Kaga wannan matsala ce tsakanin Muawiya da wa? Ana samun irin wannan misunderstanding din, amma fa ba wai yana nufin cewa su yan bid'a su tunanin cewa wai karansu ya kama zaki ba ne su ji daɗi. A'a, mas'ala ce wanda za ta zo ta wuce. Kuma in an tashi caccakan bid'a, ba wani bambanci tsakanin wancan da ake rigima, duka caccakan ta za a yi. To amma sai dan bid'a zo ce a'a kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Je ka karanta tarihi, tsakanin malamai ba a samu irin wayannan matsaloli, ana samu. Amma ni abin da ke ba mu ɗaliban suna shawara, irin wannan matsala in ta taso ba zuwa za ka koma bayan wani ba. Mu mu nemi hanyar da za mu kwantar da ita ne. Saboda idan ta ci gaba da gawurta, ai rigima ba wai a iyakan mu zai fara ba, tushen abin da muke karantarwa matsala za a samu, kuma kowa ya san gaskiya muke karantarwa. Amma kaga matsalar mu, in matsala ta faru ba mu da haɗin kai ta fuskan magance matsalar ta rikicin cikin gida, ba mu da wannan. Sai dai kuka ji wancan ya bulle can, wancan ya bulle can, wancan ya bulle can, wancan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wancan. Haka muke daga manyan har ƙananan, haka muke wallahi. Gashi kuma harkar siyasa ta shiga malanta. Mu muna ba da shawara gaba ɗaya malaman mu da ya kamata kowa ya iya bakinsa. Kar saboda wata mas'ala da baka da dalili akai, kai kuma ka zo ka dinga wato ainihin kuragi, kana ta maganganu, kana ta jawabi, baka da dalili a kansa. Ko kana da dalili akai, ka duba maslahar tafiyan mana, kai shiru akai. To saboda haka idan da za mu ce za mu karbiye ma junanmu kan mas'alar da yake tsakaninmu, na rantsi da Allah karatun ma za a daina ne. Sai yanzu nan kullum ba abin da zan yi sai dai kawai duba wa na fi jin haushi cikin malamai, yanzu in huce haushi na gashi. Haka ma gobe haka, ba za ka huta ba, ba za ka huta ba. Amma idan ka duba cewa idan na taɓa wani saboda ina da matsala da shi kaza, shin wannan matsala in ta fantsama ya duniya za ta kalle ta? Wani ba abin da zai kalla sai tafiya. Sai gaya mai babban shi ya ce kun ga irin tafiya da muke gaya muku, dama mun gaya muku gaba ɗaya kaza ne, shikenan. Kuma dama tun da shi jahili ne, shikenan zai ɗauka ya ce kuma haka ne. In ma ama fahimtar gaskiya sai a fasa fahimta. Allah ya kiyaye. Tsakanin su Imam Malik da su Imam Shafi da sauran mazahib, dukkaninsu ai ba wanda baya saba ma juna, amma kuma markoyi ma juna uzuri. Daga cikin abin da ke damu akwai rashin yi ma juna uzuri. Yanzu ka duba Imam Malik akan matsalar sitti Shawwal. Matsalar sitti Shawwal mai Imam Malik ya ce makaruhi ce, amma da malamai suka tashi masa raddi kan matsalar da suka zo suka ce wala Allah abin da Imam Malik ya dogara da shi, wataƙila hadisin da ya nuna cewa sitti Shawwal sunna ne, wataƙila hadisin bai kai ga Imam Malik ba. Uzurin da suka bashi kenan. Madadin su ce masa dan bid'a, madadin su ce masa kaza ne, su zazzage shi, su yi kaza, su bannata mazhabarsa, da suka ce wala Allah, kaga uzuri kenan wajen manyan malamai, su abin da suka sani kenan. Amma irin wannan uzurin da manyan malamai magabatan mu suke, mu muna yi ba ma yi. Amma cewa suka yi wala Allah hadisin da ya inganta ga sunan hadisin ya wasu kun Bukhari cewa gashi na annabi yake cewa duk wanda ya sitti yayi azumi ya binta da sitti Shawwal ga sakamakon sa. Sai suka ce amma shi Imam Malik na farko shi ya ji tsoron kar a haɗe ta da Ramadana, menene, kar a haɗe ta da Ramadana. Na biyu wala Allah hadisin bai kai masa ba. Kaga a nan sun kuɓutar da mutuncin shi ko ba su kuɓutar da mutuncinsa ba? To haka ya kamata mu riƙa yi. Inda za mu ɗauki irin wannan yadda magabata suke ɗauka ta nasa. Sai yadda Umar yana cewa babu wata abu da zai ɗauki fuska biyu face sai na rinjayar da ɗaya. Sai da Umar yake cewa da abu biyu zai faru zai iya ɗauka, zan zaci ɗan uwana da shi, ɗayan zai iya ɗaukan sharri, ɗayan zai iya ɗaukan alheri. Sayyidina Umar yake cewa wallahi sai na ɗauki alherin saboda in kyautata ma ɗan uwana musulmi zato. Amma mu yanzu da abu ya faru ƙoƙari muke mu rinjayar da sharrin. Idan kana da personal issue da mutum, ka duba alheransa ga al'umma, sai ka haƙura da wannan personal issue din. Allah ta'ala ya datar da mu. Saboda haka wannan shine jawabin da nake gaba da abin da ya shafi mu koma mu duba mas'alan magabata sannan mai aiki da karantarwansu, wallahi shi zai samu salama. Malam Bakar Gumi da ya bar duniya, abin da ya bar mana magana da shi kenan.
Wasiyarsa da ya mana gidan cewa karatun hadisi da aiki da shi, yace shine zama lafiya ga al'umma. Wannan kalmar ta Malam Abubakar Gumi tana da girma wallahi. Cewa ya karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'umma. Ashe sai mun yi karatun sannan mu yi aiki da shi. Amma ga karatu amma ba aiki, shine matsala. Allah ya kiyaye, Allah ya bada tawfiki. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda ku kuskure, Allah ya fi da kowa kida. Ina tunanin akwai lakca da ya kamata a ce mun yi gobe a masallacin Malam Shu'aibu. Akwai dan uwa Malam Hamza Sheikh Alhassan Sa'id Jos. To muna tunanin muna tare da shi a masallacin Malam Shu'aibu gobe. Duk da dai na mushi maganan gazuna, ya ce za mu ƙara tattaunawa, amma dai mutane muna gayyatar su zuwa wannan lakca gobe insha Allah ta'ala, tsakanin magariba da isha. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu da masallacin Malam Shu'aibu, wato masallacin Malam Shu'aibu, masallacin da ke menene da Olchi Palace ko wanda ya san wajen Olchi Palace shine daidai misalin da za a mutane su gane gangaren gwari ko gangaren gwari. Akwai wani masallaci Malam Shu'aibu a wajen. To akwai mas'ala da za mu tattauna insha Allah ta'ala da wannan malami. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah ya fi kowa ki da. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.